Sakaci kashi na 15. Abin na Anwar fa ya fara wuce gaban wasa, don kuwa a kullum ƙara haukace masu, ba wai don ta haukace da gasken ba. Burinta shine ta ga 'ya'yan nata ko da hankalinta zai kwanta. Yau ta kama Juma'a, kasancewar ranar babban malamin da abban su Anwar ne ya ɗauko yake zuwa yin addu'a da almajiransa, inda kullum sai sun sauke Alkur'ani kuma suna roƙon mabuwayi sarki da ya bayyana masu Sidin a duk inda suke. Anwar ce ta fito zuwa inda suke karatun yawa wata zautacciya. Zubewa ta yi a gaban malamin nan tare da haɗa hannayenta guri guda, tana faɗin, "Malam, don girman Allah, don daraja annabin rahama, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka gano mana inda yaranmu suke. Tun da dai ka ce suna raye, wallahi zan iya mutuwa idan kuma har ban gansu nan zuwa gobe ba." Subhanallahi, wannan furucin take fita kafirta da yawa. Ai babu wanda ya san ranar mutuwarsa, kuma insha Allahu ranar yaran nan fa suna cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma nan ba da daɗewa ba za su bayyana har gida ma kuwa. Kuka take sosai tana faɗin, "Baka san yadda nake ji a zuciyata ba ne shi yasa kake faɗa haka, malam. Wallahi nayi nadama, nayi nadama, nayi nadama. Ba zan sake fita ko nan da ƙofar gida ba ne ba tare da 'ya'yana ba. Wallahi ina matuƙar ƙaunar su." Abba ne ya katse ta cikin tsawa tare da bata umarnin ta ci koma cikin gida. Silim silim ta tashi tana ci gaba da kuka, ta tafi tana waiwayen su. "Alhaji, insha Allah yaran nan sun kusa bayyana, mu dai ci gaba da addu'a kawai." Kai Abba ya jinjina ya ce, "Allahu ya sanya, malam. Ai kuna matuƙar ƙoƙari, Allah ne kaɗai zai iya biyan ku da abin da kuka yi mana." Nan suka ci gaba da karatun, yayin da kuma shi ko malam ya hau yin addu'a, Abba na taya shi kamar yadda suka saba. "Fatima, kina tunanin ba za mu ɓata wa Din rai ba muddin muka mai da su ga iyayensu?" Cewar Fahad yana kallonta. Shiru ta kafin kuma ta ce, "Dole ne su koma. Ai a da ɗin ma jahilci ke ɗawainiya da mu, shi ya sanya na kafe akan ba za su taɓa komawa ga iyayen nasu ba. Amma yanzu ya zame masu dole ne su koma, ko ba komai su iyayen su ji a jikinsu, kuma sannan ba za su kuma aikata makamancin hakan ba. Kuma ko da kuwa duniyar nan za a mallaka musu duka, ba na son rabuwa da Din," cewar Fawwaza. Duk juyowa suka suna kallonta. Kallon su ita ma ta yi kafin ta yi murmushi ta ce, "Dan Allah zan iya roƙon ku ta alfarma?" Kai suka jinjina mata kafin ta ce, "Ina so ku zo mu je duniyar mu da ni da ku da su Din ɗin, idan ba za ku damu ba." Kallon juna Fatima da Fahad ɗin suka yi. "Na yi muku alƙawarin ba za ku yi nadama ba, don kuwa mahaifina adalin sarki ne, sannan kuma na tabbatar da zai yi maraba da zuwan naku yankinsa. Haka zalika ma mutanen cikin yankin mu, muddin ba da wata cutarwa ka je ba, to lalle babu mai tanka maka da niyyar cutarwa." A ta ƙarashe magana tana kallon su. "Mun yarda za mu bi ki," cewar Fahad. Kallon su Fatima ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Za mu iya tafiya yanzu," ta faɗa. Kai suka jinjina mata, murmushi ta yi kafin kuma ta baza doguwar hannun rigarta, kafin kiftawar ido suka tsinci kansu wani wuri mai ɗauke da ɗimbin ababen al'ajabi masu matuƙar ɗaukar hankali, inda komai da ke ƙawace da kuma wurin farar ƙanƙara ce, hatta ƙasan da suke takawa ƙanƙara ce, inda kuma ruwa, bishiyoyi da ma kuma ciyayi da suke ƙawace da wurin duk suka kasance blue ne kamar ƙwayar idanun Fawwaza ɗin da ma kuma gashin kanta. Can gaba suka hango wata ƙatuwar masarauta wacce take can kamar samar gajimare, inda kuma komai ya kasance fari ne a cikin ginin masarautar. Kallon su da murmushi ganin yadda suka saki baki suna ƙare kyawun gurin kallo, kafin kuma ta ce, "Nan shine duniyar mu." Duk kallonta suka yi kafin kuma ta yi murmushi tana saka yatsunta biyu a baki tare da yin fito. Take wata katuwar farar dragon mai manyan fuka-fukai ta taho da mugun gudu kafin kuma ta fara saukowa a hankali zuwa gaban Fawwaza ɗin. Murmushi Fawwaza ta yi tare da kuma shafar kan dragon ɗin ta ce, "Wannan ita ce Sira, ita kaɗai ce abokiyar mafi soyuwa a gare ni a wannan masarautar, yanzu kuma ita ce za ta kai mu har cikin masarauta ta sauke mu." Fatima da Fahad dai baki kawai suka saki suna kallon ikon Allah da abin al'ajabi mara misaltuwa a gare su. "Yasira, maza ki kai mu cikin masarauta ki sauke mu," cewar Fawwaza ɗin tana kallon dragon ɗin tata. Daga fuka-fukanta ta yi tana kuma ta kaɗa su. Nan Fawwaza ɗin ta ɗale bayanta inda suka sama wa Din da ƙannansa da duka suke a sume gurin zama a wuyan dragon ɗin, kafin Fatima da Fahad ma suka ɗale. Sake baza fuka-fukanta ta yi kafin ta tashi sama ta yi hanyar masarauta cike da tsananin gudu.
Cikin ƙanƙanin lokaci ko suka iso, baki da hanci duka su Fatima ɗin sun saki ganin haɗuwa da ma kuma tsaruwa irin ta wannan masarautar, wanda da gani kala biyu kawai suka sani, wato fari da blue. Don kuwa komai nasu da shi ne, hatta kuma gine-gine da ma kuma bishiyoyi da duk wani abu da suka yi arba da shi, tofa ba wata kala bace face fari da blue. Haka zalika kuma gashin kawunan da yawa daga cikin rahawanan da suka yi ta haɗuwa da su. Yasira ba ta sauke su bane ko ina sai a mashigar zuwa fadar sarki. Duk sakowa suka yi inda Fatima da Fahad suke riƙe da su Din. "Ki je Yasira, Yasira, an jima zan neme ki." Tana faɗin haka dragon ɗin nan ta fere can sama tare da ɓacewa. Kallon su ta yi tare da yin murmushi ta ce, "Mahaifina yana ciki, mu je mu." Ta faɗa tana yin gaba nan suka mara mata bayan. Sun wuce ƙofofi ne ya kai 20, inda kowane ƙofa kowa kuwa ke ɗauke da irin wasu gine-gine na musamman da abin al'ajabi. Sai a ƙofa ta 25 ne, ita ce mashigar fadar sarki, inda duk inda suka gitta sai an bi su da kallo. Sai dai ganin su tare da Gimbiya Fawaza ne yasa suka kame bakin bakunan su ta ba tare da ɗauke hankulansu daga abin da bai shafe su ba. Katuwar ƙofa ce ta buɗe kanta kuma wacce ke ɗauke da tsaro kala-kala kafin kuma su kutsa kai su shige faffaɗar fadar. Faɗin haɗuwa da kuma tsaro wannan fada duk ɓata lokaci ne, ya rage naku da ku yi hasashe yadda za ta kasance. Tsaye yake cikin shigar fararen kaya, hannayensa a bayansa, yayin da kuma babu abin da kake hankuwa sai dogon gashin kansa wacce ta sauka har zuwa ƙugu, an kitsa sa, sai wata haɗaɗɗiyar crown da ke bisa kan nasa. Jiyowa ta yi ta kalle sun Fatima tare da kuma ɗaga musu hannu alamun su tsaya kafin kuma ita ta yi gaba zuwa gurin shi. Juyowa yana sauke kyawawan idanunsa da suke blue kan 'yar tasa. Murmushi ta saki kafin ta ƙarasa ciki da gudu. Nan ya kama ta tare da ɗaukar ta sama, yana mai yi mata lilo da ita tare da yi mata kuma wasa, yayin da ita kuwa ke ta ƙyalƙyata dariya cike da farin cikinta. "Abi," ta faɗa cikin dariya. Na ya sauke ta yana sauke idanunsa kan su Musgira da ke tsaye suna murmushin burge su da suke yi. Wuri ya samu ya zauna kan doguwar kujerar mulkinsa kafin ya ce, "Musgira da Musgar, aljannun da suka fito daga yankin Sarki Mugal. Wannan aljanin ya yi ƙaurin suna a duniyar su baki ɗaya, har ma da wasu duniyoyin aljannu. Sarkin da ya kasance mafi hatsari daga cikin manyan sarakunan duniyar aljannu. Sarki da baya taɓa yafe laifi komai ƙanƙantarsa. Sarkin da baya tsoron hatsaniya ko taɓarke tsakankaninsa da wasu sarakunan, sakamakon yana da babban hadimi kuma jarumin jarumai wurin yaƙi, wato Dasgar. Shin yaya rayuwar Sarki Mugal za ta kasance bayan ya fahimci cewar Lazimir, ɗaya daga cikin aljannun ruwa wanda suka kasance mafi hatsari a doron ƙasa, ya kashe hadimin da yake ji da shi, wato Dasgar, a gurin yaƙi? Shin ba kwa tunanin kun baro baya da ƙura, ya ku waɗannan aljannu?" Tun da ya fara magana Fatima da Fahad suka zuba masa ido suna kallon sa. "Me kake nufi mun baro baya da ƙura?" Cewar Fahad yana kallon sa. Miƙewa ya daga kan kujera shi yana kuma mai da hannu baya. Ya ce, "Tabbas kun baro baya da ƙura. Idan kun yi nasarar ganin bayan Dasgar, to shi kuma Mugal ɗin fa? Yanzu haka yana can yana farautar ku ne, don kuwa labari ya daɗe da zuwan masa." Kallon Din da ke saɓe kan kafaɗin Fatima ya ce, "Sannan kuma ba rayuwar kowa yake biɗa ba face ta Din." Duk kallonsa suka yi kafin Fawaza ɗin ta ce, "Abi, ba za mu bar sa ya aiwatar da mugun nufinsa ba a kan Din ba. Din ya ceci rayuwata, ba zan bari wani mugun abu ya same shi ba." Kallonta ya ce, Hakan zai yi ne kawai muddin aka maida shi gida wurin iyayensa. Idan kuwa ba haka ba, nan da awanni 2 kacal Mugal zai gano inda yake, sannan kuma zai yi dukkanin iya ƙoƙarinsa ganin ya shigo wannan duniyar tamu nan tafiya da kuma Din ɗin ya ga bayan shi. Sosai hankalin Fahad da Fatima ya tashi jan abin da mahaifin Fawwaza ɗin ke faɗa. "Abu, za ka iya dakatar da shi ko ba haka ba?" Cewar Fawwaza. Kallonta ya ce, "A'a, muddin Din na nan tare da mutu, tabbas babu abin da zai sa na iya dakatar da shi. Lokaci na ƙurewa, ku yi gaugawar mai da shi duniyar su." Yana faɗa haka ya baza doguwar riga hannunsa, nan suka ɓace daga shi har Fawwaza ɗin. Kallon juna Fatima da Fahad suka yi kafin duk su haɗa baki wurin faɗin, "Me abin yi?"
Abin yi shine mu yi gaugawar mai da su gurin duniyar su. Shimfiɗa su suka yi a ƙasa suna kallon su, hawaye ne tab a idanun Musgira. Nan ta ce, "Hakika zan yi matuƙar kewar ku yarana. Sai dai ku sani ina tare da ku a koda yaushe. Na san a yanzu babu abin da kuka fi tsana da ya wuce iyayenku, sai dai kuma za ku sake komawa gurinsu da zama. Na tabbata yanzu sun gane kuransu, sannan ba za su bari wani abin cutarwa ya same ku ba. Muna nan tare da ku har ƙarshen numfashinmu," ta faɗa tana kuma ware hannayenta a kansu. Take wani haske ya fice ya shige jikinsu, nan take kuma suka ɓace daga nan. Kuka sosai ta fashe da shi tana kiran sunan Din tare da durƙushewa a nan tana sakin ci gaba da kukanta, yayin da Fahad ya hau lallashinta. Zaune take tana ga aikin kukan da ta saba, inda Hajiya ke ta yi mata magana akan ta ci abinci, sai dai ko kallon abincin ma bai ishe ta ba. Kya ji da shi cikin ki ko konawa shi aike ke shi kenan, an yi ta rarrashin ki kenan, sai ka ce wata yar goyo. Yo ko yar goyo ce ma idan ka ji haushi ma ka iya make ta ta yi shiru, amma ke ko an ce za a make ki ɗin ma da ƙyar ne ki ji, in dai ba wai bulala kike san na ɗauka ne ta kwama maki ba. Idan kin ga dama, in kin ga dama ki ci, idan kuma baki ga dama ba ki bar shi nan har ya ruɓe a zubar. Cikin ki ne. Tana kuma faɗan hakan ta wuce ciki ta barta a nan gurin. Da kallo ta ba Hajiyar kafin ita ma ta miƙe tana ci gaba da kuka da wucewa ɗakin ta. Wani irin ihu ta saki kafin kuma ta fito daga cikin ɗakin a ɗari cike da mugun tsoron abin da ta gani. Ihun ta ne ya jawo hankulan 'yan gidan gabaki ɗaya, har da su Abba da ke waje da Malam suka shigo don ganin abin da ke faruwa. Ke lafiya? Lafiyan ki uwar me kike yi wa ihu ne? Wai ana yi miki magana kin kyame baki kin kuma cika wa mutane gida da ihu sai ka ce gidan 'yan bori. Cewar Hajiya tana jijjiga ta cike da mugun takaicin da ke cinta. Hanyar ɗakin ta kawai take nuna musu tana kuma ci gaba da kuka ba tare da ta iya faɗar komai ba. Menene a ɗakin iye? Nuna musu kawai take yi don kuwa maganar ta ta makale ta kasa ma furta ta. Haushi ne ya kama Hajiya, nan ta barta nan ta bi bayan su Abba ɗin da Malam da suka yi hanyar ɗakin. Da gudu ita ma da Anwar suka mara musu baya don zuwa ganin abin da ta gani take kuma yi wa ihun. Salati haɗi da sallar lami duk suka sanya kafin Abba da Malam su shiga miƙa godiyarsu ga Allah, yayin da zuciyoyinsu ke cike fal da al'ajabin ikon Allah. Anwar ne ya ce, "A'a Abba, waɗannan ba su Din ba ne, ko dai kuma aljanun sun buɗe masu ido kamar yadda suka yi mana ne. Ba 'ya'yanmu ba ne ba waɗannan, shiri ne kawai irin na jinnu suka haɗa don biyan wata buƙatar su." Wallahi ha ha ha, haka ne, waɗannan ba su Din ba ne ba Abba. Ku rufe min baki, Abban ya faɗa a tsawace kafin duk su maida duban nasu gun malam ɗin da ya tafi gun su Din ɗin da ke share baccin su cikin kwanciyar hankali, bakinsa ɗauke da addu'a yana tofe su. "'Ya'yanku ne, ba aljanu ba ne," suka ji wata murya ta faɗa ba tare da sun ji mai maganar ba. "Din, Dina da Aiman ne, mu ne muka ɗauke su kuma yanzu lokaci yayi da ya kamata mu dawo muku da su." Jikin Anwa ne ya ɗauki rawa tana ƙanƙame Anwar. Gyara murya malam ya yi cewa, "Ce ke?" Sunana Musgira, sai dai a yanzu Fatima nake sakamakon amsa addinin Musulunci da nai, wanda ya kasance duk ta sanadiyar su Din. Kai malam ya jinjina ya ce, "Menene haɗin ki da yaran nan har kuka ɗauke su?" "Zan faɗa muku dalilin da ya sanya muka ɗauke su, dama kuma halin da suka shiga ne bayan ɗauke su da muka yi." "Ke da wa kenan?" "Ni da mijina Musgar, wanda a yanzu sunansa Fahad." "Masha Allah. Fatima, ko za ki iya bamu labarin abin da ya faru bayan tafiya da iyayen yaran nan suka bar su su kadai a gida?" Kwarai kuwa, nan fa ta kwashe komai ta faɗa masu kama daga dalilin da ya sanya su suka ɗauke su Din ɗin, tare da wahalhalun rayuwa da suka sha, da ma kuma labarin su waye Lazmir ɗin da Lazmira har kawo kan yanzu da suke magana. Sosai jikin kowa ya sanyi a wurin jin labarin da Musgira ɗin ta ba su, dama kuma irin wahalar da suka sha duka gaba ɗaya. Ano kuwa babu abin da take yi sai kuka tare da faɗin kalmar "na tuba" tana nanatawa. Ina da wani jan kunne da zan yi wa iyayen Din kafin na tafi. Ku sani cewa duk wani abu na ɓacin rai da ya samu Din ko ɗaya daga cikinsu, muddin matsalar ta wurin ku ne, matsalar wurin ku yake, to tabbas za ku fuskanci hukunci mai tsanani daga gare mu. Don kuwa za mu ɗauke Din da ƙannansa, sannan ba za ku taɓa ganin su ba kuma har abada, ko da kuwa A mafarki ne. Ku kula da su kamar yadda kowane iyaye ke kula da 'ya'yansu. Muddin kuka yi haka kuwa, na tabbata su Din ɗin za su zo su fara son ku a matsayin ku na iyayensu. Sai dai fa sai kun dage, don kuwa Din na da taurin kai. Na tabbata da ya san zan mayar da su gare ku, to tabbas ba zai taɓa yarda ba. Don kuwa babu abin da ya fi tsana a duniya kamar ku, wanda hakan take ga ƙannensa ma. Zai yi wuya ku cusa wa Din soyayyar ku a zuciyarsa. Sai dai kawai ku dage da addu'a a matsayin ku na iyayensa kafin ganin kun shawo kansa kan 'ya'yan naku. Kun zamo ɗaya daga cikin iyalai mafi soyuwa a duniya. Idan kuwa kuka kasa hakan, to tabbas ko ba daɗe ko ba jima, ni nan zan zo na ɗauke su daga gare ku kuma. Wani alƙawari na ne, na bar ku lafiya. Tana faɗa haka kuma ba su sake jin ta ba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.